Voice of Sadi. Labarin Samira mai abincin mayu. A wani ƙauye an yi wata mata mai suna Samira, wadda take saida abinci. Kaf faɗin ƙauyen nan babu mai saida abinci kamar ta. Tun daga kan samari zuwa mazan aure, kowa a gun Samira yake cin abincinsa. Abincin Samira yana da matuƙar daɗi da ɗanɗano ga ƙamshin gaske. Dukkanin matan da ke cikin wannan ƙauye ba su da abun damuwa da ya wuce girkin Samira. Domin masu aure sun daina cin abincin matansu sai abincin Samira. Duk lokacin da matansu suka yi musu girki, sukan bar su da shi su tafi gun Samira domin cin nata abincin. Wannan abu ya matuƙar damunsu kuma ya tsaya musu a rai, sai dai sun rasa ta inda za su ɓullo wa al'amarin. Dukkan mazajen garin idan ka fita to ba za ka riske su a ko'ina ba sai a rumfar Samira suna cin abinci. Wata rana matan ƙauye suka taru inda suke maida yadda aka yi a kan matsalarsu ta Samira. Wata mai suna Aida ta kawo shawarar cewa ya kamata a san abin da za a yi domin magance wannan matsala. Inda wata mata mai suna Rakiya ta ce, ita ya kamata a je a ƙona wannan rumfa ta Samira domin ta haka ne kaɗai za su samu sauƙi a kan wannan al'amari. Amma sai Aida ta ce sam ba haka za a yi ba, a dai samu wata shawara, wannan ba mafita ba ce. Ai kuwa haka dai suka tashi ba tare da sun samu matsaya ba. Bayan wani lokaci matan nan mai suna Rakiya ta je ta tunkari Samira tana ta masifa da bala'i saboda mijinta ya daina cin abincinta saboda Samira. Samira ta yi mata rashin mutunci ta kuma tabbatar mata da cewa ita ba mijinta take so ba, ba kuma inda za ta kai shi. Sannan duk matar da ta isa ta riƙe mijinta ba sai ya zo wajenta ba don ba ita ta kira shi ba. Haka ya sa Rakiya ta koma gida da borin kunya. Bayan wani lokaci abu yana ta ci gaba babu abin da ya sauya. Mazaje sai ƙara nisantar abincin matansu suke saboda abincin Samira. Samira ruge-ruge ake yi wajen yi mata wanke-wanke saboda a ɗanɗana abincinta, ko da ba a ci ba idan aka siɗe farantin to wannan ɗanɗanon shi ake buƙatar a ji. A duk lokacin da ta ɗora girki garin kiɗimewa yake da ƙamshi wanda sun rasa gane da wane abu take yin wannan abinci har ƙanshinsa yake fita haka. Sun yi sun yi domin su gano da wane sinadari take amfani, amma sun kasa gane da me take yin girkinta. Ina fatan kuna jin daɗin wannan labari nawa a Voice of Sadi. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan shi yake bani ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labarai na. Wata rana matan ƙauye suka ƙara zama domin yin mitin. Inda Aida ta kawo shawarar cewa akwai wata 'yar uwarta a ƙauye wadda ba a santa a wannan gari ba. Za ta je ta shawarce ta ta zo domin su haɗa baki da ita ta je wajen Samira neman aikin wanke-wanke. Suna ganin ta haka ne kawai za ta iya samo musu rahotannin abin da Samira take amfani da shi wajen girki ko sa samu mafita domin tona asirin Samira, saboda kam ba su yarda da ita ba. Haka kuwa aka yi. Duk matan ƙauye suka yarda da wannan shawara tata. Inda ta je ƙauye ta kira 'yar uwarta mai suna Lantana. Lantana ta amince da wannan shiri nasu, inda bata ɓata lokaci ba ta tafi wajen Samira. Tana zuwa gun Samira ta nuna mata cewa ita ɗin mutuniyar kirki ce, don haka ta ɗauke ta aiki ba tare da wani dogon tunani ba. Samira ba ta da yadda, ba ta yadda kowa ya zo gurinta aiki ba, amma sai ta ɗauki Lantana wannan aiki na wanke-wanke. Kasancewar a lokacin ba ta da mai wanke-wanke, don haka a take Lantana ta fara nata aikin. Kullum idan Lantana ta yi aikin wanke-wankenta ta tafi, idan ta je gida da niyyar ta ba da labarin abin da ya faru, kawai sai ta ji ta manta. Antin tata ta yi ta tunanin me yasa ta manta, ta yi ta mata faɗa, amma sai ta ce Ita kam bata san ya aka yi ta manta duk abin da ya faru a wannan gida ba. Abin da ba su sani ba shine, duk wanda ya je wajen abincin Samira ya ci abincinta ko ya zauna a wajen, to idan ya tafi duk wani abu da ya faru a gurin ba zai iya tuna shi ba. Sai dai kawai ya dinga tuna irin daɗin abincinta da kuma ƙamshinsa. Washegari da Lantana ta koma wajen abinci, ta ƙura ido tsaf ta kuma kasa kunne ta ɗauki rahotanni. Amma da ta gama aikinta ta koma gida, sai ta ƙara manta duk abin da ta ji kuma ta gani. Hakan ya sa gwaggonta ranta ya ɓaci ta fusata, ta ce anya kuwa ba da ke ake haɗa baki a wannan al'amari ba, ya za a yi duk abin da aka yi ki ce kin manta? Lantana ta tabbatar mata da cewa gobe in Allah ya yarda idan ta je duk abin da ta gani ba za ta manta ba. Washegari da ta je, daman Samira ta bata sharaɗin cewa gidan abincinta ba a shigar mata kicin. Ita kaɗai ce take shiga kicin ɗinta, kuma ita ma da baya take shiga. Don haka Lantana ta ɗauki aniyar cewa tabbas yau sai ta shiga wannan kicin ɗin, duk abin da yake faruwa sai ta gan shi. Haka ya sa ta faki idon Samira ta shiga kicin ɗin ta gaba maimakon ta baya. Tana shiga ta ga tsummokarai a rarrataye da jini. Tana cikin dube-dube sai ga Samira ta shigo. Hakan ya sa ta nemi waje ta ɓuya inda Samira ba za ta ganta ba. Ɓoyewarta ke da wuya sai ta ga Samira ta ɗaga rigarta ta ɗauko wani tsumma cike da jini. Ta zura shi a cikin tukunyar abincin, ta ɗauko ludayi ta yi ta juyawa har sai da wannan tsumman ya jiƙe sharkaf, sannan ta fito da shi ta nannaɗe shi ta ɓoye. Ai kuwa Lantana na fita daga wannan waje bata zame ko'ina ba sai gida. Allah Allah take ta je ta ba da wannan labari. Tana kwa zuwa ta faɗa wa antinta da gwaggonta abin da yake faruwa. Wato dai Samira da jinin al'adarta take yi wa mutane girki. Ta tattara matan ƙauye ai da ta sanar da su abin da yake faruwa. Suka yi ta shewa, hankalinsu ya tashi, amma suka tabbatar da cewa yanzu sun gano lagonta kuma da haka ne kaɗai za su tona mata asiri. Da daddare Lantana na tsakar gida tana 'yan aikace-aikacenta. Kawai sai ta ji dariya a bayanta. Tana juyowa ta ga Samira. Ta hura mata wata farar hoda, daga nan bata ƙara sanin abin da yake faruwa ba. Tana buɗe ido ta ganta a wani ɗaki ƙarami. Sai ta ji motsi a bayanta. Tana juyawa sai ta ga wata mata mai suna Amina. Ta ce mata, baiwar Allah, ke ce kike wa Samira wanke-wanke yanzu? Ta ce, eh, ni ce. Amina ta ce, ni ma da ni ce nake mata wanke-wanke, amma tunda na gano sirrinta ta kawo ni nan ta kulle. Samira matsafiya ce, dukkanin wanda ya shigo ɗakin nan baya fita. Kullum tana bani abinci sau ɗaya da ruwa sau ɗaya. Amma na yi iya ƙoƙarina na kasa guduwa daga wannan ɗakin. Lantana ta ce, lallai za mu fita kuma asirinta sai mun tona shi gaba ɗaya. Nan da nan ta tuno cewa mahaifinta ya faɗa mata a duk sanda take neman taimako ta kira sunan shi sau uku taimako zai zo mata. Tana gama tunawa ta ƙwalla wa mahaifinta kira sau uku. Nan take ta kamo Amina ta ce ta zo domin su jijjige wannan ɗaki. Nan da nan suka kama ƙofa suka dinga jijjiga ta wanda yi suke kamar ana taya su. Suna kwa jijjige ƙofar suka fita da gudu ba su zame ko'ina ba sai cikin gari. Ita kwa Samira ko da ta gane asirinta ya gama tonuwa sai ta haɗa inata inata za ta gudu. Matan gari suka yi mata ƙawanya aka kama ta aka kai ta gurin mai gari. A nan ne mai gari yake tambayar ta, shin me yasa kike yin wannan al'amari kike dafa wa mutane abinci da najasa? Samira ta ce tunda mijinta ya mutu bata ƙara samun kulawa daga wani ɗa namiji ba. Hakan ya sa take kishi da baƙin ciki akan dukkanin wasu ma'aurata da ta ga suna rayuwa. Shi ya sa ta yi ƙudurin sai ta rusa duk wani jin daɗi a gidan aure. Sannan ita ta yi alƙawarin ba za ta sake aure ba.
Daga nan mai gari ya sa aka yanke mata hukunci da horo mai tsanani, aka kore ta daga cikin garin baki ɗaya. Tun daga wannan lokaci abincin Samira ya zama tarihi. Mutanen gari suka zauna lafiya da matansu. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi.